Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri namu mai albarka. Yau na zo muku da wani application mai suna Muslim Pro, wanda na ce mutane suna cikin hatsari, kuma military, ma'ana ɓangaren sojoji na America, suna kallon bayananka, suna satar bayananka. To wannan abin ya faru ne bai fi sati ɗaya da ya faru ba aka gano wannan sirrin. Akwai application kamar yadda na faɗa mai suna Muslim Pro, mutane suna amfani da shi. Shi Muslim Pro ɗin nan abin da yake yi kawai, idan lokacin kiran sallah ya yi, wannan Muslim Pro ɗin nan zai faɗa maka, zai ce gashi lokaci, zai yi ma kiran sallah. Duk lokacin da lokacin kiran sallah ya yi, Muslim Pro zai kira maka sallah. Sai ya kasance wannan manhaja Muslim Pro ana amfani da ita wajen yin ta'addanci a ƙasashe na duniya, wanda mutane hankalinsu ma bai kawo kan cewa wannan Muslim Pro ɗin ana amfani da shi wajen waɗannan abubuwan ba. To Muslim Pro dai asalinsa mutumin France ne ya ƙirƙire shi. Da ya ƙirƙire shi, bayan ya fara a hankali a hankali, sai ya ga kan cewa wannan application ɗin na Muslim Pro bari ya extending ɗinsa, sai ya haɗa haɗaka da shi da wani kamfani a Malaysia suke harkokin Muslim Pro ɗin, sai application ɗin ya fara karɓuwa. Kamar yadda na faɗa muku, application ne wanda yake kiran sallah, idan lokacin sallah yayi zai kira maka shi. To da ya haɗa haɗaka da wannan application ɗin, sai ga kan sai Muslim Pro kamfanin ya ga kan cewa ai kamfanin ya fara yin girma, to yanzu yana da damammaki da yawa. Sai wani kamfani ya shigo. Kamfanin nan da ya shigo, sai suke amfani da datar Muslim Pro, kamar suke amfani a data mining, ake amfani da ita ake mining data. To ban sai zan faɗi wannan abin da Hausa ba, to amma mai barin kai ku cikin asalin abin da nake nufi dai. Sai kamfanin ya shigo, sai yake siyan data daga gurin Muslim Pro. Idan a kamfanin da ya shigo third party company ne, sai ya zo sai ya siyi data a gurin Muslim Pro. Idan ya siyi datar a gurin Muslim Pro, shi kuma kamfanin sai ya siyarwa da America wannan bayanan. Ɓangaren sojoji, military kenan, sai ya ɗauki datar sai ya siyarwa da America wannan bayanan da yake siya a gurin Muslim Pro. Saboda me? America ba za su iya zuwa direct su ce wa Muslim Pro suna son data daga gurin Muslim Pro ba, saboda Muslim Pro, kamar yadda kuka sani, kamfani ne kamar yadda na faɗa na France. Kun ga da America da France kowanne ƙasa ce mai ƙarfi, kowace ƙasa ce da take ji da kanta. To amma me sai America ta yi amfani da wannan third party company din, ba zan kira sunan kamfani ba, wannan kamfani idan ta yi amfani da shi, sai ta siyi datar. Ita kamfanin third party din zai karɓo a gurin Muslim Pro. Idan ya karɓo a gurin Muslim Pro, shi kuma wannan kamfanin sai ya tura wa America. Kamar yadda na faɗa, saboda America ba za ta iya yin business in direct da ita da Muslim Pro ba, sai ta siya sai ta tura America. To wannan kamfanin da yake siyan datar sai ya tura America, sai kawai wani daban sai ya zo ya siyi kamfanin. To kusan da kan cewa idan ka zo ka siyi kamfani, za ka zo ka san me yake faruwa a cikin kamfani, menene sirrikan da yake cikin kamfani bayan ka siye shi. Kamar yadda na faɗa, wanne ya zo ya siyi wannan kamfanin da yake sayarwa da America datar gaba ɗaya, ya siye kamfanin. Yana siye shi, sai ya kasance yana ta duba duba, yana ta duba duba, sai ya gano kan cewa wannan kamfanin yana ɗibar location ɗin mutane da sauransu yana miƙa wa America. Sai ya ce to shine abin da ya fito da wannan sirrin kan cewa America suna amfani da wannan data ta Muslim Pro, suna amfani da location wanda Muslim Pro yake amfani da shi, suna amfani da shi wajen yin wasu abubuwa na ta'addanci. Sai ya kasance kun san shi Muslim Pro, kamar yadda na faɗa, abu ne, application ne wanda yake amfani na kiran sallah. Zai faɗa maka, zai maka kama azan, zai maka kiran sallah. Idan azhar yayi, zai maka kiran sallah lokacin sallah yayi. To kun ga dole yana buƙatar yayi amfani da location, tunda idan kuka duba mutanen da suke Najeriya da mutanen da suke Saudiya, za ku ga lokutan sallah akwai mabambanta. To kun ga kan cewa wannan application ɗin idan lokacin kiran sallah yayi a Najeriya, zai kiran sallah. Sannan idan ka je Saudiya, lokacin kiran sallah a Saudiya, idan kana amfani da application ɗin zai maka wannan abin. To da me yake amfani? Kun ga zai amfani da location na kan waya. Idan lokaci a Najeriya ya bambanta da can, kaga dole zai dinga amfani da location wajen kiran wannan sallah din. To kamfanin sai ya zo sai ya gano kan cewa ai America su suke siyan data daga gurin wannan third party company din, su kuma third party company sai su siyi data daga gurin Muslim Pro, kamfanin da ya siya kenan. To shine sirrin da ya fito. Bayan nan kuma sai ya kasance akwai wasu mutane kamar mutum biyu ne ko uku da aka kashe a Syria.
Syria ne, Syria da Lebanon, akwai mutanen da aka kashe wajen mutum biyu haka. Sai ya kasance an yi amfani da location ɗin da suke amfani da shi a Muslim Pro, suna amfani da wannan application ɗin na Muslim Pro, sai aka yi amfani da wannan data, exact location ɗin da aka karɓa a Muslim Pro application, data da wannan kamfani ya karɓa a gurin Muslim Pro ya siyar. To da ita datar aka yi amfani da location ɗin aka kashe wasu mutane guda biyu da drone a Syria. To wannan abin shi ya ɗago kan cewa Muslim Pro suna amfani da bayanansu yana zuwa gurin military na America, ana satar bayanai, ana siyan data daga Muslim Pro ana kai ta America, suna amfani da shi ta wasu harkoki. Saboda kun san, kamar yadda kuka sani, mutanen nan suna boye-boyen abubuwa, ba komai suke bari a ce mutane suna ganewa ba. Shi ba zai iya kan America, military na America ba za su iya business direct da Muslim Pro ba, kamar yadda na gaya muku kamfanin France ne. To sai dai su yi amfani da wannan kamfanin. To yanzu an gano kan cewa Muslim Pro suna amfani da wannan datar ta mutane, kuma ana yin wasu ta'addanci saboda suna siyar da location da sauransu na mutane. Kamar musamman zan gaya muku, kamar musulmai, kun san duk wani musulmi za ku ga yawanci suna amfani da wannan Muslim Pro din saboda kiran sallah da sauransu. To da aka rasa ta ina, aka rasa ta inda za a dinga yin wasu abubuwa, to sai aka yi embedding wani abu a cikin wannan application din da yake amfani da location, sai ake ɗaukan abubuwa daga gurin sa ana yin ta'addanci. To mutane, ina so ku sani kan cewa idan kana amfani da Muslim Pro, ya kamata dai ka san me kake yi. Ba wai na ce ka cire ba, saboda ba zan iya cewa ka cire Muslim Pro ba, saboda su suna yin kasuwancinsu da sauransu. Amma idan ka san me kake yi, ya kamata ka cire Muslim Pro. A yanda dai ra'ayinka ne dai, zaka iya barin sa, zaka iya kuma kin barin sa. Amma ni mai na sanar da ku ne wannan abu. A baya na yi sai na koyar da bidiyo akan irin permissions da mutane suke bari a wayoyin Android waɗanda ba su sani ba. Za ga ka kunna permission allow kaza ya amfani da kaza. To wasu da yawa duk ba su san waɗannan abubuwan ba. Kamar yadda na faɗa, yana da hatsari, ya kamata ka dinga kula. Kamar sai ka ga an zo kana amfani da antivirus a wayar ka, wai sai a ce ma wai ka ba da antivirus ka bata dama ta yi amfani da lambobin wayarka. Kun ga antivirus da lambar waya babu wani haɗi. Wannan duk irin kamfanonuwa ne da suke satan bayanai da sauransu. To sai kana yi kana kula. UC Browser 2017 an taba kama su, su ma suna sai da bayanan mutane. To duk irin wayannan abubuwan ya kamata mutane su dinga amfani da su. Location nan da kuke gani a matsayin ba wani abu ba ne, to ana amfani da shi wajen cutar da mutane. Kamar yadda na faɗa muku, an kashe mutum biyu a Syria, kuma da wannan data ta Muslim Pro da ita aka yi amfani aka kashe wayannan mutanen da drones. Aka yi amfani da drone da wannan data da aka karɓa ta Muslim Pro aka kashe wayannan mutanen guda biyu, saboda me? Sun saka wannan Muslim Pro din akan application din akan wayarsu, sannan kuma an yi amfani da location din akan wayarsu. To ina fatan za ku kula dai da irin abubuwan da suke faruwa. Sannan kuma zan nuna muku Muslim Pro ɗin nan, nuna muku me yasa ma ake satar, ake amfani da location ɗinku, me yasa Muslim Pro yake amfani da location ɗinku. Kuma Muslim Pro ba zai taɓa aiki ba, dole sai yayi amfani da location. Kaga duk mutumin da ake so za a shirya masa wata munamuna, misali za a shirya masa wani abu wanda zai iya illata shi, kaga za a iya amfani da location ɗinsa, tunda an san misali kamar yanzu idan ka ɗauki musulmi, zaka ga yana amfani da Muslim Pro, duk lokacin kiran sallah zai kunna masa, kaga ba zai kashe amfani da wannan application ɗin ba. To sai a yi amfani da wannan location ɗin naka sai a cimma wani abu. Akwai shugabanni da yawa a Afirka, zaka ga suna sakaci da wasu abubuwa. Kamar yadda na ce zan nuna muku wannan application ɗin Muslim Pro, mutane da yawa sun san shi ma dai. Bari mu shiga cikin Google Play Store kamar yadda kuke gani. Sai ka zo nan gurin haka, sai ka rubuta Muslim Pro. Za ku gan shi da hoton masallaci a jiki. Kun gan shi, gashi na ya fito. Wannan application din mutane da dama suna amfani da shi. Kun ga mutum miliyan 2 sun yi review ɗinsa. Sannan wanda suka yi mutum ɗan shekara 3 abin da ya sama zai iya downloading wannan application ɗin. Sannan mutum miliyan 50 abin da ya sama sun yi downloading wannan application ɗin. To yanzu bari in zo in danna ku gani, in buɗe wannan application ɗin ku gani maka haka, sai ka jira. Kun gan shi, wannan application ɗin kiran sallah yake yi. Za ku gan shi, kun ga haka, sai ka zo sai ka jira. Kun gani, the app needs your location to calculate accurate time prayers. To kun gani, suna wannan application ɗin ana tambaya maka kan cewa zai yi amfani da location saboda zai faɗi lokutan sallah na gurinka. Misali zai faɗe shi accurate, ma'ana ba tare da an samu matsala ba. Sai ka ce "locate me", ma'ana ya locating ɗinka. Wannan application ɗin ya locating ɗinka. Kun ga kan cewa idan ya locating ɗinka, zai zama na kan cewa duk inda ka motsa ana ganin ka. Sai ka danna "locate me", za ga mutum zai danna "locate me". Kun gani, Allow access Muslim Pro to access the device location, sai ka ce accessing location ɗin kan wayar, sai ka danna allow. Kaga kana sanna, kun gani aka ce getting your location. To duk mutumin da idan ya zama na kan cewa shine target location ɗin nasa da ya saka a kai, da shi za a yi amfani a cimman masa. Kamar yadda na faɗa, an kashe mutum biyu a Syria. Kun gani, enable location notification. Wannan kun gani, wannan za ka gani, kun ga yana amfani da lokutan ka. Kun gani, gashi ƙarfe kaza kaza a guri kaza a Najeriya kenan, 12 da minti waye. To duk dai da sauransu za ka gani, za ga application normal normal yana yin abubuwa, amma me yana da matsala wannan application. To kamar yanzu idan ka ɗauki irin su Ingila da sauran ƙasashen Turawa inda aka ci gaba kenan. To akwai wani aboki na Amir Tahir yake bani labari, yake cewa a Ingila akwai abin da ake cewa user data protection. Shi wannan abin da ake yi a user data protection yana kasancewa kamar irin su sauran kamfanonuwa, misali kamfanonuwa na yanar gizo da sauransu, idan suka shigo cikin ƙasar ku, za ka ga ƙasa tana da policy, ba komai za su iya yi ba. Bambancin su da irin su Afirka, ko idan kamfani ya shigo sai gwamnati ta ba su sakaka suna yin duk abin da suka ga dama, ku ba ku sani ba. To idan suka shigo wayannan kamfanonuwan suna cikin, kamar suna cikin Ingila, zai kasance idan kamar bari ba da misali, idan ka shiga cikin browser zaka ga an ce ma allow cookies a cikin wannan browser din idan kana amfani da ita. To wannan browser din da sauran shi wannan site din zai dinka saving wasu abubuwan ka, kamar irin su password ɗinka da sauran sirrikanka. Wannan site din zai dinka saving ɗinsa akan system ɗinsa. To shi wannan user data protection da kamar irin su Ingila yake bani labari, yake cewa duk bayan wata 3 za a kira wa'annan kamfanonuwar. Idan ka yi amfani da wannan site ɗin nasu, za a ce to daga wannan lokaci wayannan kamfanonuwan duk bayan wata 3 ku goge wayannan abubuwan mutane. Zai zama na kan cewa kamfani ba su da wayannan sirrikan ka, su password, su username da sauransu, su credit card, ba su da su akan system ɗinsu. Duk bayan wata 3 su goge su. Idan aka same ka ka bar data ɗin mutum, misali mutum ya je ya sa password ɗinsa akan kamfaninka bayan wata 3, to sai ka zo aka ga ka wuce wata 3 ma misali da kwana 1 ko kwana 2, to za a caji wannan kamfanin saboda me zai bar datan mutum akan system ɗinsa kuma ya wuce wata 3. To duk da zai sauransu, ƙasashe da aka ci gaba an san hakkin mutane, ana kula da datar su. Amma mu nan, kamar yadda na faɗa, ƙasashen Afirka kawai dai muna yin abubuwa ne, sai dai kai kai ƙoƙari ka kare kanka. Idan ka ɗauki zaka ga musamman shugabanninmu ba ma sa mai da hankali akan harkokin ICT da sauransu. Kawai su dai ka bar su abubuwa irin ko na da ko da dai duk wasu abu ma dai da suka danganci wannan abubuwan. Za a ba wa ma mutum mukami da ya danganci abubuwan ICT da sauransu, amma bai san komai akan lamarin ba, saboda mai siyasa da sauransu sun shigo cikin lamuran mu. Wa ka sani, wa ya san ka, shine yake aiki. To amma me ya kamata gwamnati ta dinka kula da datan mutane, ba wai kawai idan an ce maka wai kamfani yana running a ƙasar ka, yana baka revenue ba, sai ya kasance ba ruwanka ba. Kawai indai ana baka wannan revenue din a matsayin ki na gwamnati, sai ga babu ruwanka. To idan aka kama kamfani a Ingila, kamar yadda yake gaya min, duk bayan wata 3 za a dinga goge data, za a dinga goge data. Da an kama ka ka sa data da ta wuce wata 3 baka goge data mutum ba, to wannan kamfani za a ci tararsa. To wannan Muslim Pro din shi kuma an yi amfani da wannan application din wajen yin ta'addanci, kuma an kakkashe mutane da dama. Wannan ne ya fito fili, an kashe mutum biyu a Syria. Ba wanda ya san a shekarun baya da Muslim Pro yake mutum nawa aka kashe. To sai kuna yi kuna kula da allowing permission akan wayoyinku, saboda idan mutane suka gano wasu abubuwa akan wayoyin nan, yaya ake abu kaza, yaya ake abu kaza, mutane suna cin hatsari daga lokacin da mutane suka gane. To sai dole kuna kula da sauransu.